Wannan Mama Safiya take magana akan sallar nafila. Raka'an farko ta yi Fatiha da sura, raka'a ta biyu sai ta yi Fatiha ba ta yi sura ba. So shi sai ta yi
Ba za ta yi komai ba.
Na'am.
Musamman masu Malikiya a wurin su ma a karatun sura ma ba wajibi ba ce a cikin su, balantana. Saboda kan ta yi Fatihan ta zo ta yi shikenan, ba sai ta yi sura ba.
Yanzu ta ga dama ma za ta yi nafilar raka'a biyu ma duk kowace raka'a da Fatiha kawai.
Yawwa, Shikenan.
Fatiha ta yi. Na'am.
Kamar yanzu kaga a Malikiya kaga rakatul fijr ba a yin karanta ma sura din.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Fatiha kawai shikenan, saboda hadisin Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi yana yi kwata-kwata ma ba a iya gane cewa ma kaman Fatihan ma bai gama ta ba, balantana saboda saurin da yake yi.
Na'am, shi wancan bawan Allah ya
Ina ba da shawara irin wannan su koma su karanci Ahalari, ya yi bayani kwata-kwata, akwai abubuwa da ya jero da Ishmawi da shauransu sun yi magana akan sujudu sahawi da wanda za a mata, wanda yake sallan mantuwa a farilla da mantuwa a sunna, wanda yake duk daidai suke, face sai matsaloli guda shida. To wannan matsaloli guda shidan, inda mutum zai je ya zauna ya karatu Ahalarin nan, ba wani abin nan bane. In mutum zai karatu to zai zama cewa lallai an samu wato fa'ida na sanin ibada. Kar mutum ya dinga sallah ba tare da ya san me yake yi ba. A samu a yi karatu tunda a makarantu da ake yi a karanta ƙananan littattafan nan, a daina barin su. Ana karanta su to za a san asalin ilimin, sannan sai a tafi zuwa mudawwalat ɗin. Amma a je a kinkimo littattafai manya-manya ana karantawa kuma ƙasa ba a san komai ba. Me yasa aka sa makaranta tun daga primary school? Kaga wanda bai yi primary school ba ko bai yi junior secondary school ba, an ɗauke shi an kai shi university ba abin da zai sani. An ɗauke shi an kai shi ba foundation. To saboda haka in mutumin bai san addini ba na asali tun daga tushe ƙanana ƙanana har ya zo ya je ya kama daga sama, to za ka same shi kawai yana ta yawo akan ruwa.
TV3, tafarkin rayuwa.